Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Comrade Muhammad Nazif Ibrahim Isa, wanda yake a garin Keffi Local Government a jihar Nasarawan Najeriya. Har yanzu a wannan zamanin, Malam Shaddadu, a wannan zamanin idan matashi yanzu bai shiga siyasa ba, ina gaba bai fahimci abin da ake nufi da siyasa ba, kuma bai fahimci abin da ake nufi da shugabanci ba. Kuma babban abin da ya sa ya ja hankali na shiga siyasa gaskiya bai wuce wannan Kwankwasiyar da na ga yau. Idan ka matashi kowaye idan ya riƙe waya, waya kaɗai ta ishe ka, ta isa ta nuna maka cewa Kwankwaso ya fi kowanne ɗan adam. In dai ɗan adam ne a nan Najeriya ko Afirka ko a duniya wanda yake siyasa, wayar ka kaɗai ta hannu ta isa ta nuna maka duk yanayin abubuwan da zaka dinga gani: Kwankwaso ya yi kaza, Kwankwaso ya yi kaza, Kwankwaso ya yi kaza. Wani lokaci ina zaune sai in yi tunanin ce, to wai shi Kwankwason nan rijiyar kuɗi gare shi da sauran shugabannin Najeriya ba su da shi, ko yaya da za a, ko kuma ya fi su kishi ne, ko kuma son talaka ya fi su? To a gaskiya abubuwa, babban abin da ya sa na shiga siyasa, na ji sha'awa tana burge ni, duk kwanar da ka je a jihar Nasarawa, duk lungun da ka je, ba wai a local government ɗina Keffi ba, a'a, duk inda ka shiga, ko ina ka shiga, zaka ji ana maganar ai Kwankwaso ya yi kai yara makaranta, ai Kwankwaso ya gina gada, musamman masu zuwa kasan Kano yadda Allah ya mata albarka kasuwanci. Akwai wanda kullum daga local government ɗin nan 13 na jihar Nasarawa, daga Kokona, Karu, Keffi, menene, Toto, Nasarawan Toto, Nasarawan Eggon da sauran kowane local government, babu local government ɗin da a rana ɗaya mutum 500 zuwa 1000 ba za su zo Kano su yi sayayya ba su koma. Siyasa ne wanda yake ba ɗan PDP ba, ba ɗan APC ba, ba ɗan wace jam'iyya ko ya buga kake ko me kake yi, dole dole sai ka faɗi abin alheri, ko kana so ko baka so, Ubangiji sai ya matse bakinka ka faɗi cewa Kwankwaso nagartaccen mutum ne, Kwankwaso shi ya cancanta. Duk wannan wanda suke ihun ka banza ɗin, ihun ka banzan da suke yi, ai kun ai aye wani mutum ba shi da lafiya daga Lagos ya zo shine zai shugaban ƙasa, kowa yanayi ne dan saboda baki. Ai duk mutumin da ka ji kifin rijiya shi yake ma wannan maganar. Idan kana so ka ga wannan, duk wanda yake wannan maganar, ku kamo ran da Kwankwaso ya je Nasarawa ya buɗe ofis, ku kamo masa wannan bidiyon ku nuna mara. Ina tabbatar maka zai taron da Kwankwaso ya tara a local government wannan wanda suka gani fa, wanda ma za ka iya gani na local government na iya 'yan lafiya ne. Kar ka yi maganar Karu, 'yan Karu da suka zo aka buɗe ofis sun zauna a Karu. Kar ka yi maganar Keffi, mutanen Keffi sun zauna a Keffi. In ka ga tururuwan mutane tun da ake jihar Nasarawa, ba a taɓa tara taro dai na siyasa kamar irin wannan ran da Kwankwaso ya je buɗe ofis. Wannan buɗe ofis ne fa, ba fa campaign ba, ba wanda aka gayyata, haka kawai mutane bisa raɗin kansu, ba wanda aka ba naira. Kuma abin da yake burge ni, duk 'yan Kwankwasiya ba wani ci ma zaune, kowa zuwa yi da aljihunsa da kuɗinsa, ba wanda ya ba kowa kuɗin taliya ko a ce za a baka kuɗin shinkafa ko a ce za a baka wani kuɗi, kowa da kuɗinsa ya zo, mai mota ya fito, masu wanda za su fito a ƙafa suka fito. Ina so in tabbatar maka da cewa jam'iyyar NNPP babu lungu, babu saƙo na jihar Nasarawa ko kuma na Najeriya inda ba ta da. Kuma in haka ne, yanzu ka duba sauran jam'iyyu, yadda iya mutanen da APC suka tsayar sanatoci guda uku ne, su ma muna da 'yan takarar sanatoci guda uku masu capacity, wanda ina tabbatar maka su ake kyautatawa zaton cewa za su ƙwace. Ƙwarin gwiwarmu guda ɗaya zuwa biyu zuwa uku. Ƙwarin gwiwarmu na farko, gwamnan da yake a kai ko kuma gwamnatin da take a kai, AA Sule ya gaza, ba zai iya ba. Mutane suna kwance a makabarta, AA Sule ya sa a makabartar Lafiya East wajen Abuja Street, ya sa aka ringa zuwa duk gari, ga guraren da ya kamata a yi titi bai ba, sai an je an haƙo mutane suna kwance. Kwanan nan kai waye ya san ko ba za ka kai ayi zaɓen ma da kai ba. Allah kowa ya san hirar nan, ba wanda yake da tabbacin hirar nan da nake yi zan gama. Na kuma gaba ɗaya kowa nan ne dai makwancin mu, amma ka sa mutane suna kwance a makabarta a je a yi ta haƙe su wai da sunan za a yi kwalta, za a yi titi, bayan ga guraren da ya kamata a yi titin nan ba a je an yi ba. Kaga wannan gazawa ta farko. An bi mutane masu albashi wanda ake albashin ma, duk wanda yake karɓa albashi a jihar Nasarawa dai abin da na sani shine albashin nan baya isarsa, sai ya haɗa ko dai da maula ko da roƙo ko kuma da wani abu mai kama da haka. Albashi baya isan su, ka je ka daɗa sa gatari ka yanke albashin.
Gatari na gwamnati na siyasa kawai saboda Allah ya baka mulki. Ai yan APC masu ina so in tabbatar ma duk inda ya je fa ba in ya ba wanda yake ɗaga ma hannu, haka yake zuwa ya wuce inda ka san ko kamsila ne kai 'yan takarar NNPP na majalisar jiha sun fi wannan gwamnan, sun fi shi capacity. Mutane ba sa son shi, kuma haka kawai mutane ba za su ƙi ka ba, kuma a ce wai ka yi musu abu na alheri kuma su suna ƙin ka, ba zai taɓa yiwuwa ba. Saƙona ga al'ummar Najeriya ko na duniya baki ɗaya shine INEC ta soma bada kati na zaɓe, kowa ya zo ya karɓa. NNPP ɗin nan talaka dai, talaka ba ma talaka ba, duk wani wanda ya san abin da yake yi mai cikakken hankali da natsuwa, ba ka da wani zaɓi illa ka je ka zaɓi NNPP, ka zaɓi Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a jihar Nasarawa, gwamna ka zaɓi Abdullahi, ka zaɓi Mai Doya da 'yan majalisunmu na tarayya da sanatoci da 'yan majalisunmu na jiha. Insha Allahu, in dai ana son canji na gaske, don wayannan ga sunan san canjin da ake so, canji ne wanda yake sun canza cikin su kawai suka canza, sun canza manyan riguna, sun yi ɗinkuna, sun sai motoci. Amma wannan canjin na APC dai, canjin da muka ɗauko na shekara 8 ɗin nan, ai shi kanshi da ogan nasu kana ji yana faɗa, shi kanshi ya san abin da ya gina wa mutane, kuma yaran shi gwamnoni da sanatoci baragada kawai suke yi a ƙasar nan. Ba wani, ba ka da zaɓi illa ka zaɓi NNPP, ka zaɓi duk 'yan takarkarinmu na NNPP na sanatoci guda 109, ka zaɓi gwamnoni na NNPP, ka zaɓi sanatoci, ka zaɓi 'yan majalisar tarayya, ka zaɓi 'yan majalisu na jiha, ka zaɓi dukkanin 'yan takarkarinmu na NNPP. Ina so in tabbatar maka da cewa duk wanda yake wannan jam'iyyar ta NNPP, in ka zaɓe shi, ka ɗauka ka zaɓi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ne domin.